TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda yanzu za mu shiga rukuni na ƙarshe na shirin, wato rukunin tattaunawa tare da baƙonmu. Barkamu da Umar.
To barka da Fa'iza.
Duk da wato mun
To masu yawa, haka ne ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, da fatan za a gabarce mu bisa ga wato dan jinkiri da aka samu na karasowar bakon namu. But amma a halin yanzu bakon namu ya shigo kuma muna tare da shi kai tsaye da mu da ku baki ɗaya a cikin wato wannan zaure na shirin Afirka Gari ya Waye. To a yau bakon namu zan iya cewa ba bako ba ne, ya taba halartan wato ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu na wannan gida, wato masanin harkokin tattalin arziki kuma marubuci, wato Dr. Mubarak I Mahmud, wanda kuma a yau za mu tattauna da shi akan bunƙasar tattalin arziki da kuma tasirin wallafa a wato Najeriya, ko musamman a fannin da ya shafi harkokin haƙar mai da kuma sauran wato sufuri da ma'adanan ƙasa. Barka Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To barkan ka.
Barka da shigowa, Dakta.
To barkan ki dai.
To wataƙila dakta, saboda duba da ƙarancin lokaci, sai dai mu ɗan yi shimfiɗa mu share fage akan wannan maudu'i wanda yake da faɗin gaske ƙwarai da gaske. A farko, me za ka ce? Kwanakin baya ka fara tattaunawa akan yadda aka fara gano man fetur a Najeriya da yanayin yadda haka, wataƙila ma na tabbata littattafan da ka wallafa duk sun shashafi irin waɗannan ɓangarori. Farko me za ka ce akan?
To alhamdulillahi, masu kallo barkanmu da safiya, kuma ina neman gafara na rashin ƙarasowa da wuri saboda wasu 'yan matsaloli da na taddawa a hanya. To alal haƙiƙa ita maganar mai dai kamar yadda muka sani, wani wasu ma'adanan ƙasa ne wanda Allah ke ba wa kudu ƙasar da ya so, kuma Allah kan yi halittan wannan wa'annan sinadaran ne duk inda kusan wato sinadaran da ake buƙata su haɗu kafin wannan abin ya zama ɗanyar mai. Da an tabbatar da samuwarsu a wurin, to lallai ko shakka babu akwai alamomi ana iya tabbatar da ɗanyar mai a wannan
To waɗanne irin sinadarai
ne? To wasu kamar misali a kimiyyance wanda su Turawa ke cewa abin nan hydrocarbon abin nan compounds, kamar misali a yadda kimiyya da fasaha ta kawo mana, dabbobi da shuke-shuke da kuma wasu halittun da Allah yi a ƙasa ko kuma a ruwa, bayan wasu miliyoyin shekaru idan suka riɓe, suka narke, wato sai su haɗe da wasu kamar zafi da ɗumin cikin ƙasa da na ruwa, sai ya haɗu ya haifar da wannan abin da ake kira hydrocarbon. To shi yasa ma inda za mu yi la'akari, shi wannan hydrocarbon ɗin ai ba abu ɗaya yake samarwa ba. Misali mu ɗauka in aka samo wannan baƙin sinadarin ko kuma albarkatun ƙasan da ake cewa ɗanyar mai, za a iya fitar da kalanzir, a fitar da fetur, a fitar da diesel, a fitar da man jirgin sama jet A1 wanda shi ma kalanzir ne, a fitar da nafta, a fitar da condensate gas, wanda shi wannan condensate ɗin a matakin da abin yake ɗanyar mai, hanyar sa daban, hanyar ɗanyar mai daban, a kuma fitar da LNG wanda muke da shi a Bonny Island. Madalla. To haka zalika kuma robobi da muke amfani da su a gidajenmu duk daga wato wannan sinadari na ɗanyar mai ake fitar da su, inda za mu yi la'akari da kyau. To amma a wato babban inda gizo ke saƙa, ba samun ɗanyar man ba, yawa ba girin girin ba aka ce amma taimai, saboda ai sai da wato asalin na'urorin murgina wannan crude oil ɗin Kafin a iya samar da shi kansa abin da ke sa motocinmu su tafiya, alal misali.
Eh, haka ne.
To ashe ko kaga akwai aiki tukuru a kanmu akan ilimin da zai sa mu iya sama wa kanmu 'yanci a matsayinmu na 'yan ƙasa. To mun ji kuna da shi. Ai wancan karo da na zo bakonci nan, na yi ma bayani, kana da nama baka da wuƙa. Yaya za ka yi?
Sara kaka.
To ashe ko dole maganan ilimi ya fi tasiri a cikin al'amuran rayukanmu. Shi ya dalili kenan da ya sa kamar misali yau shekaru 14 kenan da na je wani sansani a cikin tekun ruwan Najeriya, tunda ni kwararre ne akan harkan jiragen ruwa, matukin jirgin ruwa ne ni sosai, kuma duk abin da ya shafi harkokin mai, kamar yadda ka sani, kamar shekaru wurin kusan 25 da suka gabata aka matsar da su daga kan tudu akasari aka maida su cikin teku saboda wasu dalilan tsaro, wasu kuma dalilai na kasancewar ɗanyar man ya fi yawa a cikin wato wannan bokitin nan na cikin delta da ke cikin Gulf of Guinea, wanda shine muke cewa Niger Delta abin nan Gulf.
Oh, to. Teku.
Eh, ƙwarai. To alal misali ko kaga ashe dole duk ma'aikacin jirgin ruwa zai iya kasancewa ya samu damar shiga irin wannan wuraren. To a taƙaice dai abin da ya bani damar shiga irin wannan sansanin kenan, da ko na je ko na ga wasu dalilin da ya haifar da rubuce-rubuce. Zuwa na ga kusan duk Turawa ke aikin a ƙasar da take da mutane sama da miliyan 2, miliyan 200.
200 gaskiya.
To yanzu misali za mu ce duk Najeriya babu 'yan Najeriya da za a iya training su iya wannan abun, wanda kuma an yi itifaki a duniya 'yan Najeriya na daga cikin a duk Afirka babu waɗanda suka kai 'yan Najeriya ilimi da ƙwaƙwalwa, saurin ɗaukan abu.
Yi wannan
Su kansu Turawan mulkin mallaka sun gaskata wannan magana. To a saboda haka, to wani dalili ne zai kawo haka? Da na je na yi bincike bayan kamar watanni 2 da na koma hutu, sai na ga to shin dokoki ne ba mu da shi a Najeriya? Sai na ga a Najeriya na da gaba-gaba ma a wajen maganar dokokin haƙo mai. Da na dawo kuma na duba, to me ne ke haifar da wannan matsalan? Sai na fahimci cewa gaba ɗaya ɓangaren ilimin Najeriya babu ma takaddun da za su gabatar da wannan ilimin ga jami'o'inmu da makarantunmu. To dalili kenan da na ce to ai dole ko na samar da wannan maslahan, mafita, wanda Bature ke cewa solution. Ile ko da na fara wannan aikin shekaru 13 da suka wuce, shekaran da ya gabata 2021, Allah ya bani nasarar wallafa littafi da ake cewa Logistics of Explorations and Industrial Productions. Volume 1 ya yi magana akan logistics system theories, strategies and supply chain gateways. A maganar da muke, NBTE, hukumar da ke kula da makarantu masu karantar da harkar ilimi ta fuskan technical, sun amince da takaddun nan, kuma sun ba ma polytechnics a Najeriya gaba ɗaya dama su nemi takaddun nan kuma su fara karantar da sabbin ilimin da wannan littafi ya gabatar ƙarƙashin jagorancin Farfesa Idris Bugaje. Saboda mutum ne wanda yake sha'awar ya ga ci gaban ilimin Najeriya, musamman ta fuskar harkokin abin nan technology, wanda kuma magana haƙo mai magana ce ta technology. Idan ba ku da irin wannan wato hazaƙar da himmar ƙwarewa wajen wannan fannin ilimin, to kuna cikin tasgaro ma da matsaloli da tambele.
To amma dakta, wani hamzari ba gudu ba, sau dama akan ce idan aka ƙyale 'yan Najeriya a sha'anin gudanar da wasu abubuwa, to galibi sai a riƙa samun abin da ake cewa kamar saba ka'idoji da rashin kishi da sauransu. Watakila ba abin da ya sa kenan aka bar waɗannan 'yan ƙasashen waje suke aikin haƙan man fetur ɗin?
A'a, ni ba ɗan Najeriya ba ne? Ya ban yi karatu ƙasan waje ba. Iyaka abin da ya fitar da ni Najeriya aiki. Duk ilimin da na samu a cikin Najeriya na same shi. Ban taɓa fita Turai karatu ba. To alal misali, kaga ni yanzu ina iya amfani da kaina a matsayin misali.
Lallai kuwa.
Ban taɓa fita Turai karatu ba. Duk ilimin da na samu ya kai ga wallafa wa'annan takardu a cikin gida Najeriya na yi shi.
Abin da ya fitar da ni wajen Najeriya aiki,
Sai dai aiki, eh.
fita cikin jiragen ruwa.
So wannan ba hujja ba ne.
Saboda haka ba hujja ba ne wannan, kamar wani abu ne wanda shi kawai ya danganta ne da irin tarbiyyar da mutum ya samu, da kuma irin wato al'ummar da mutum ya taso cikinsa, da kuma su wane ne suke haraba ka a sanda kake girma, wanda Bature ke cewa mentorship.
Na'am.
Mm.
Ko da muke maganan gina al'umma da gina mutane, ai gaba ɗaya baka isa ka gina tattalin arzikinka ba in baka gina mutanenka ba.
Mm.
Human capital development. Ba ai babu wata hanya da zaka bi. Sabida to misali dokokin da muka kera ƙerarru, suwa za su yi amfani da dokokin nan?
Na'am.
Mutane ne ai.
Mutane ne ƙwarai kuwa.
Kuma misali muƙaddara ni ne na jagorancin ƙera waɗannan dokoki, ni zan yi komi? Ai ba zai yi ba.
A'a, ba zai yiwu ba ƙwarai kuwa.
Mm. Ba shakka.
An bani jagoranci ko shugabancin wata ma'aikata, misali alal misali ai kaza ai kaza. To kaga in na yi bakin ƙoƙari na, ina da hadimai, ina da ma'aikata waɗanda dalilin aiki ne ya haɗa ni da su, ban san tarbiyyansu ba, ban san daga ina suka zo ba.
Mm.
Wani ma shi yana shigowa zai ce to zan tabbatar wani sai ya ji kunya,
Mm.
ban kuma san zuciyarsa ba. To wannan wasu abubuwa ne wanda suke tare da ɗan adam, ba kuma Najeriya ne kaɗai ba, ko ina ne a duniya.
Mm.
Amma alal misali a wasu fannonin al'amuran rayuwa 'yan Najeriya suna da, akan samu waɗanda za ka ga suke da irin wannan wato rauni da kuma kama karya, wanda ke sawa in aka zo aka zuba kuɗi, hannun jari na dukiya masu yawa wajen farfaɗo
Eh, na gane sosai.
Mm.
da wasu fannonin tattalin arzikin Najeriya, sai ka ga su masu wannan kuɗin sun gwammaci su yi amfani da kuɗinsu kuma su kawo su 'yan wurinsu Turawa su kula da su riƙa kulawa da wannan abin har sai sun
Mm.
Mm.
fitar da kuɗinsu kafin su ba mu 'yan Najeriya. Wanda dama wannan ka'ida ne, ko ni ne misali ɗan Najeriya, misali yanzu mu ɗauki Alhaji Aliko Dangote wanda yake babban ɗan kasuwa ne kuma wanda duk duniya an amince da wato tabbatuwansa.
Mm. Eh, a sosai.
To kaga misali idan Alhaji Aliko Dangote ya je misali Namibia ya ce zai kafa wata ma'aikata, ɗan Najeriya ne shi.
Mm.
Mm.
Sosai.
Dole zai nemi 'yan Najeriya waɗanda zai tura can su wakilce shi.
Lallai kuwa.
Ko ba gaskiya ba?
Eh, a ƙwarai kuwa.
To amma alal misali inda za mu tsaya mu duba kan batun ilimin Najeriya, kan mu manta universities suna daga cikin makarantun da suka fi tasiri a Najeriya.
Eh.
Ba shakka.
To dole ashe irin waɗannan ilimin da takardun da aka rubuta don gabatar da harkokin ci gaban ilimi. To ashe ko kaga dole a tabbatar su ma jami'o'i sun yi na'am da shi kuma sun amince da shi.
Mm.
Mm.
Kuma shugaban shi NUC Farfesa A. Rashid, wanda mutumin kirki ne, yana ganin waɗannan abubuwan ya suka zauna suka duba kuma suka tabbatar da kasancewarsa, su ma suka ba wa jami'o'in Najeriya yawa shawarar cewar ya kamata su duba yadda za a yi su riƙa ci da ilimin harkan batun haƙo mai gaba
Mm. To. Na'am to.
Na'am.
fiye da yanzu inda ake, domin yanzu inda ake abin da ake badawa a jami'o'i ba zai iya sa yaran mu ma ko wannan ƙananan kamfanonin man da 'yan Najeriya ke da su ma su ɗauke su aiki ba, domin ba za su iya ba.
Ba za su iya ba tabbas.
Mm.
Bare ha a ce irin su Shell. Irin su Shell da suke ɗaukan 'yan Najeriya, inda za ka je Shell ka je ka ga irin aikin da 'yan Najeriya suke, ko Mobil ko Total. Asalin aikin da ya shafi wato technical ɗin sosai sosai, wanda a nan ake hukuncin da zai tasiri a kan ƙasanmu Najeriya, ai ba 'yan Najeriya ke ɗaukan wannan hukuncin ba.
Ba shi, eh, ba 'yan Najeriya.
Na'am.
Subhanallah.
To saboda haka gara 'yan Najeriya sai dai ka gansu a harkan kanikanci, ƙananan wanda abin da muke cewa low skill abin nan jobs,
Eh. Ah, ah.
Mm.
ayyukan da zaka ga dole sai 'yan na ƙasa ƙasa ne za su iya.
Shi ne kawai yana abin da 'yan Najeriya.
Madalla, madalla. Amma misali in kuka ɗauki ɗan Najeriya kuka ce kun ba shi MD Shell, mu ƙaddara misali, amma kuma duk masu ba shi shawara akan mahimman abubuwan da za su shafi Najeriya,
Mm.
To.
wanda hukuncin nan aka yi guda ɗayanta tasirin da za ta yi a kanmu yana da yawa, ba
Na'am.
Eh, ƙwarai.
'yan Najeriya ba ne.
Subhanallah. To ina gizo ke saƙar, ko in ce ta ina za a iya magance wannan matsala? Kamar shugabanni sun bambance ɓangaren research, abin da ake cewa bincike, da shugabanci ne, an bambanta waɗannan ɓangarori guda biyu?
E, a misali a tsari ma na ilimin tattalin arzikin duniya da guda uku ne wato abubuwan da suke gina tattalin arziki.
Mm.
Raw material, primary sector, su ne kamar ma'adanan ƙasa.
Mm. Eh.
Production, Manufacturing, wato kere-keren abubuwa, irin abin da su Alhaji Aliko Dangote take da su Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabi'u. Misali, sai kuma na ukun su shine abin nan karantarwa. To amma yanzu misali sun zama huɗu. Kaga da ya zama tripartite kenan, yanzu ya zama quadruple. Misali, akwai raw material, ma'adanan ƙasa, primary sector. Akwai secondary sector, manufacturing, ƙere-ƙeren abubuwan amfani. Sai kuma akwai service. Misali, kana da wani ilimin da ba sai ka shiga factory kai aiki ba,
Na'am.
Za a ɗauke ka ne.
amma kuma ilimin nan naka, kana zaune a cikin gidanka da laptop ɗinka da kwamfutanka,
Oh.
Za ka samu aiki.
shi wanda ke bukatan wannan abin zai kira ka ya ce, "To Alhaji Umar, ina son a yi min proposal akan consultancy akan abu kaza."
Za ka yi.
Kai kuma sai ka zauna kai research, ka samar masa da proposal da mafita, kuma sai ka ga ya biya ka kuɗin da sai kai shekara ɗaya baka iya samun su.
Shi kenan. Ka tura masa ya biya ka.
Samun sun kana aiki.
Service industry.
To, na gane.
Kuma shi service ɗin nan ba kaɗai a misali wani fannin tattalin arzikin Najeriya yake ba, ya bazu ne ko ina. Ashe ko kaga na hudunsu shine tertiary sector.
To.
Yawa, I'm sorry, tertiary sector shine service ɗin.
Eh.
So sai quaternary sector, ilimi.
Na'am.
To.
Yanzu duniya ana ba mu ilimi tasiri a matsayin wani kafa na tattalin arzikin ƙasa. Muddin ƙasan nan ta yi wasa da fannin ilimin nan, wallahi ta shiga fitina. Za ta samu kanta a cikin wani halin ha'ula'i.
To ai za a iya cewa kamar ko eh, kamar ko ai yayi kama da halin da muke ciki.
Masha Allahu. To shi yasa dole yanzu a koma kan tebur a zauna a sake shawara, a sake zama a kan irin yadda tsarin tattalin arzikin Najeriya ke tafiya.
Na'am. Ke tafiya. Na'am.
Saboda akwai wasu fannonin da an cire su, ba a ba su irin wato mahimmancin da ya kamata a ba su, kuma wannan yana hannun ƙwararru ne, ba 'yan siyasa ba.
Na'am.
Mm.
Saboda shi ɗan siyasa shugaba ne. Ƙwararre misali, kowa na da nashi. Ɗan siyasa zai ƙoƙari ya nemi ƙwararru waɗanda kuma za su yi aiki da shi tsakani da Allah.
Haka ne. Mm.
Shi ma ɗan siyasan sai ya ƙoƙari kuma ya tsaye da amana, kasancewar ya san ƙasa ce, jama'an ƙasa ce suka ba shi wannan amanar.
Eh. To.
Eh, sosai sosai. Kuma in yi hakan, irin hakan zaka ga ai cire su ma sai ya zama aiki.
Haka ne. Eh, haka.
Saboda kullum ana samun mafita.
Eh, eh, haka ne. Ana ƙaunar su kuma ana jin daɗin eh mm.
Masha Allahu, masha Allahu, masha Allahu.
Kamar yadda muka ga irin Kanar Gaddafi, ko in ce tsohon shugaban ƙasar Libya, wanda ake ganin kamar mai kama karya ne, amma tafiyarsa kuma sai ya zama ashe akwai abubuwa
Shugaban ƙasa, eh.
Akwai
Eh, ko
da
daɗi.
shakka babu, saboda ai mutum ne wanda yake da tsari.
eh,
Ala kulli halin, shi duk abin da za ka yi a matsayinka na shugaba, in dai kana da tsari kuma an shimfiɗa, ko da aka je 'yan Najeriya ba a son in aka ba su abu za su rugurguje, a'a, ai maganan tsari ne.
eh. Mm.
Kana saka tsari, me yasa 'yan Najeriya suke zuwa ƙasashen waje na ƙetare
Kuma su yi zama abin koyi ƙwarai kuwa.
su zama abin koyi, su yi fice?
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Ka fahimta? To saboda haka tsarin da aka sa a yanzu a Najeriya, akwai kamfanonin da inda na yi aiki a private sector, ai dole ma ka bi tsari, saboda already abin da ƙa'idojin da aka shimfiɗa
Ƙwarai sosai. Eh.
Mm.
ba ma zai baka damar rashin son.
Ba zai yiwu ba. To.
Sosai.
Eh, sosai sosai.
Muna Umar, sauran minti ɗaya.
Dakta, wannan za mu ɗauke shi a matsayin shimfiɗa.
Mm.
Mhm.
Idan Allah ya sake baka dama sai mu shiga kai tsaye mu tattauna a ciki. Na tabbata masu kallon mu suna biye da mu kuma sun an motsa musu inda ke musu ƙaiƙayi, wanda kuma gashi lokaci ya mana halinsa.
Ke musu ƙaiƙayi, na'am.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci, da fatan za ka sake ba mu
Muna godiya sosai da wannan gudunmawar taka.
To masha Allah.
wani wata damar da za mu faɗaɗa wannan maudu'i yadda ya kamata.
Muna godiya.
To masha Allah, to masha Allah.
To, madalla.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari Ya Waye na yau Juma'a tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance. A daidai nake cewa ku tare mu sati mai zuwa idan mai kowa mai komi ya kai mu, da misalin ƙarfe 7 ranar Litinin, don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato ƙwararre a fuskar tattalin arziki kuma masani, sannan kuma marubuci littattafai akan abin da ya shafi harkokin tattalin arziki na wato mai da kuma sufuri a Najeriya, wato Dr. Mubarak I Mahmud, wanda kuma muka tattauna da shi kamar yadda kuka ji, a madadin kuma sauran ma'aikatan da suka sanya hannu kamar shugaban tawagar masu kamara da ke wannan zaure, wato Dr. Mr. Suleiman, Sai kuma wato Mr. Daniel wanda ya sada mu da ku har kuka ga shirin kamar yadda ya zo. To a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe ke cewa mu kasance lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.